Zaman Kano ya fi ƙarfina saboda kama irinmu ake yi, cewar G-Fresh. Saƙon Danfo zuwa ga malaman Najeriya daga TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material ya bayyana cewa kama irinsu ake a jihar Kano a halin yanzu, duk da yana son jihar kuma ita ce inda ya fi so a duk duniya, amma kuma zamanta ya gagare shi saboda ba zai iya ba. Lalle G-Fresh ɗin ya ji wuta, domin kuwa a halin yanzu Idris Mai Wushirya ma na hannu, an kwamushe shi, yana can yana shan yana cin wake a gidan kaso. To amma a halin yanzu G-Fresh ya ce shi fa irin waɗannan abubuwan kame-kamen da ake ta yi ba zai yadda ba, shi yasa ya gudu ya koma Abuja. G-Fresh inda ya koma Abuja ne domin ya rufa wa kansa asiri, sannan kuma ya rabu da duk wani rikici da 'yan Hisba da ma hukumar tace fina-finai. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Wani malami ne ya sai halartar maka da harkar fim da waƙa? Da wani hujja, da wace aya ta Qur'ani? Kawai kuna yaudarin kanku. 'Yan siyasa suna siyasa, suna neman kuɗi.
To.
Dan mai harkan sai da waya, masu gyaran waya, masu sai da kes ɗin waya suna yi da neman kuɗi. Masu zuwa kasuwa su buɗe shago suna yi da neman kuɗi. Ku sai ku zo ku ce kuna gyaran tarbiyya, a ina?
Ba gyaran tarbiyya ba ne.
To ina wani maganin gyaran tarbiyya?
To kai bi sahun malamai.
Kai da kake uba da mata, ba ku isa ku ba wa 'ya'yanku tarbiyya ba, sai mai rawa wanda ke waƙa da rawa shi ne ba.
Ina son Kano, amma Kano ba za ta zauna a gurina ba.
magana ce ta
Eh, ina ƙaunar Kano, ba inda nake so irin Kano a duniya, amma Kano ba za ta zauna a gurina ba. Mai wushirya ma yanzu yana hannu. Wai an ce ya yi wa 'yar wada kiss a Kano. Entertainment ne, sana'a ce wanda kawai entertainment ne. Entertainment yana nufin harkar nishaɗantarwa, wala waƙa wala. Yanzu mai wushirya yana hannu ma. Maganar Soja Boy, Soja Boy ya faɗi gaskiya, wallahi Soja Boy ya faɗi gaskiya. Kano, in kana Kano sai dai in baka trending wallahi. Amma in dai trending kake kuma ka samu ɗaukaka kuma an san ka, to sai an ta kama ka a Kano yadda ka san ana kama zabo. To saboda haka ko ni na ba wa irin mai wushirya ka koma Kaduna. Kano yau a ce EFCC kwan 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 kwan, EFCC suna neman ka. Gobe a ce 'yan sandan Bamfai suna neman ka, ana accusing ɗinka akan kaza, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, gata a ce 'yan hukumar tace fina-finai, citta a ce Hisba. A'a, mun gama karatu dukanmu, babu wanda ya ba mu sana'a, mu muka samo wa kanmu sana'a. Amma kuma mun zo mun samu ɗaukaka, daga mun fara trending ya gaji. Mai wushirya ya yi wa guntuwa kisa wannan yar wada. Wannan yar wada almajira ce da wannan content ɗin da mai wushirya yake ba wai wani aure bane, ba wani aure, amma ya saman mata abin yi. Yarinyar nan da yake wannan abin da ya ko ce matan nan, ₦200 wahala take mata, abin da za ta sha koko wahala yake mata. Mai wushirya ya same ta yake wannan content ɗin da ita, bai taimake ta ba. Shi ma mai wushiryan tun da account ɗin shi ya tsaya, ya daina tafiya viral, an daina ganin mai wushirya, mai wushirya ya ɓace ga baki ɗaya. So an zo an daina bashi ɗan tallan da ake bashi 200,000, 300,000, an daina bashi. Ya zo ya samu wannan content ɗin ya ci gaba, yadda ake bashi talla ya dawo, an ci gaba. To yanzu kuma ya ce ya kama mai wushirya. Kano kana wanda I love you so much.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine saƙon Danfo zuwa ga malaman Najeriya daga TikTok. Danfo dai ya bayyana wa malaman Najeriya wasu saƙonni guda biyu, inda ya saki na farko, kana ya zo ya saki na biyu. Shi dai Danfo ya ce bai kamata malamai su tsaya ana irin waɗannan abubuwan ko kuma mabiyansu ba. Dukkan musulmai ne, sannan kuma rarrabuwan kawuna da aka samu na aƙidu su ne suke jawo wannan rikici. Inda Damban ya ba da misali cewa yanzu idan mutum ya zagi wani wanda shugaban tafiyar aƙidarsa ne, to lalle wani wanda ba aƙidar yake ba shi ma zai zo ya zagi na wani. To haka zalika idan mutum ya zo ramawa zai zagi na wancan, wanda hakan shine zai jawo mutane su rarrabu, sannan kuma a zo a yi ta yaƙi a cikin gida. Inda Danfo ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, bai kamata a tsaya ana yin wannan abun ba, yanzu an girmi haka. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mutane da yawa su sun ɗauka cewa yanzu su musulmai ne, wallahi sun yi ridda ba sani ba, sai an je lahira ne.
Za a gaya musu inda suka yi riddan. Yanzu misali a ce ni ɗan Izala ne, sai na kafe hoton Shehu Ibrahim Inyass, sai na zage shi, na ci mai mutunci. Ni na sani cewa idan har na yi posting bidiyon nan jama'a suka gani, akwai ɗan ɗarikan da zai zo ya zagi iyayena ko ya zagi malamina ya ci mai mutunci, don dole su ya rama saboda akwai jini a jikinsa. Haka shi ma ɗan ɗarika idan ya ɗauko hoton wani malami ya kafe hotonsa ya zage su ya ci mai mutunci, dole akwai mabiyansa, shi ma dole zai rama, dole zai ce zai kare mai mutunci. Idan ina so in kare daraja da kima na mahaifina, bai kamata na zagi mahaifin wani ba, saboda dole na sani cewa zai rama. To in ya rama kuma na san zai mun ciwo. To idan ina so in kare mai mutunci, to bai kamata in zagi mahaifin wani ba. Abin da nake so mutane su gane a nan kenan. Shuru shuru wani lokaci ya fi magana. Ya kamata mutane su ringa tana wannan ayan, falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Idan ka san magana za ka yi ta za ta dace ce ku ce ko ta ka kaskanci akan wani abu, to ina gwara kai shiru ya fi. Ya kamata mu gane cewa malamanmu su ne mutuncinmu a yanzu. Dole sai mun kare musu mutunci. To mutuncin da za mu kare musu ba wai a'a idan an zage su mu fito mu rama musu ba. Saboda mun fito aka yi zagi ko wani abu muka fito muka rama musu, still da ƙara yin wannan zagin ne. Kuna ganin abin da yake faruwa a comment section. Ko kun san cewa yanzu akwai Yahudawan da suka buɗe account da sunayen 'yan Izala, su yi appearance as ɗan Izala, wasu za su yi na 'yan ɗarika, su zo su dinga saka hotunan malamanku suna yin magana ko voice over akan malamanku ba, kuma ba musulmai ba ne su. Damuwarsu ko daga kun ba su gibi inda za su ruguza addinin musuluncin gaba ɗaya. Amma duk ba ku sani ba, an bar jahilai suna ta magana. An bar jahilai su ne suka zama su ne za su ringa suke trending, maganganunsu ne yake yawo a cikin duniya. Malami ya san yadda idan ya yi kuskure ya san yadda zai tuba ga Ubangiji, amma kai jahili ba kowa ya san ya ake bi a tuba zuwa a koma zuwa ga Ubangiji ba, ba kowa ba ne ya sani. Sannan ku malaman nan ya kamata ku ji tsoron Allah, ku dinga gaya mutane gaskiya, a cire son zuciya. Sannan kai kuma kamata ya ka tashi ka nema ilimi. Me soyayyan annabi? Abin da ya ce in yi in yi, abin da ya ce in bari in bari. Babu wata soyayya da zaka nuna wa annabi face wannan. Mutane da yawa yanzu wallahi tallahi alwala mutum bai iya ba, alwala wallahi bai iya ba bare sallah. Amma ya bige da zagin malami, cin mutuncin malami, kuma wai duka wai ana magana ne akan wai ana nuna ma annabi soyayya. Wallahi ƙarya kuke yi. Ai duk wanda yake so ya nuna ma annabi soyayya bare so a kawo wani magana ko cece ku ce da zai taɓa mutuncinsa ba. Baka isa ka ce wai za ka kare addini ba, baka isa ba. Kawai dai ka yi iya ƙoƙarinka ka bar wa Allah sauran. Allah idan ya ce yau idan mutum ya taɓa annabi, idan Allah ya ce ba zai kwana ba zai kwana ba. Duk sanka da kake yi wa annabi, Allah ba kai Ubangiji ba. A yau idan Allah ya ce duniyar ta tashi gaba ɗayanta, wallahi sai ta tashi, ba abin da zai saura. To dan me za mu tsaya muna zagi a tsakanin iya zagi ko muke a social media zagi? Yanzu kafin ka ga malami ya zo na koyar da alwala ko sallah ko yanda za ka zauna da mutane, duk wannan ba wannan gefen ake ba, an koma wani gefe ne daban, ana cin mutuncin addinin kuma mu muke ja. To ni wallahi shawaran nan ba mu dukkanin mu a ciki, mu tashi mu nema ilimi, mu tashi mu nema ilimi. Nan gaba kaɗan wanda zai gaya maka gaskiya ma na rantse da Allah sai ya baka wahala, saboda duk yanzu ba ma ganin mutuncin malaman. Wasu sun zama 'yan son zuciya, jahilai kuma su suka yi yawa, su suka yi ƙarfi a social media, wanda kowa zai fito ya faɗi ra'ayin shi. Wanda wannan abun bautan Ubangiji sai ka duka nuna ma duniya wai abin da kake bauta ne. A ɗaki za ka yi bauta wa Ubangiji, wa san me kake yi? Sai ka fito duniya ka gaya ma mutane wai kai kana son annabi ne. Wallahi ba sai ka fito duniya ka nuna ma duniya wai kai kana son annabi ba. Ibadan ka ya isa ya nuna kai masoyin annabi ne, ibada ga Ubangiji. Abin da ya ce ka yi, ka yi, abin da ya ce ka bari, ka bari. To shine soyayyan annabi.
Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba da zama ba kuka za ka yi ba, ka gane haka daman abin ne. Duk wani abu da ya faru a rayuwa wannan ita ce ranar.
Ai yau ba kai kuka ba, wallahi ba kai kuka ba. Na samu labarin an ce ƙungiyar tace fina-finai ta kama ka. To masha Allah. To amma me, ni dai shawara ta shine an yi shuka ne an manta da iri. Ai ya kamata a ce an haɗo da 'yar gudan, saboda me? Idan za a yi faɗan a yi muku gaba ɗaya. Idan za a yi faɗan a muku gaba ɗaya. Ai ba kai kuka ba. Na ga wani bidiyon ka da kake ta wani kuka wani, ai ba kai kuka ba, wallahi tallahi ba kai kuka ba. Kuka ma yanzu ka fara shi, sai ran da aka ce an ɗaura muku aure kai da ita, a nan ne za ka yi kuka, a nan ne za ka yi kuka, saboda kaga mahaifiyarka ba ta nan ko? To Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, kai kuma Allah ya shirye ka, muna maka fatan shirya.